Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Babban yaro. Aboki, aboki.
Haba.
To ya ake ciki?
Lafiya lau wallahi.
Haba aboki.
Dakata, kar ka ce komai, akwai dalili ne.
To amma to shikenan mu je, amma ka san fa akwai labari fa. Tsakani da Allah.
Shikenan.
Ina kika shiga?
Hello? Hello Adam.
Yauwa, gani nan na fito daga gida. Mu haɗu da kai a ofis ɗin.
Ok, ni ma dama can ne. Kai sauri mu haɗu a ofis ɗin.
Ok, ba matsala, gani nan.
Ok, to shikenan, ba matsala. Hello, Wamba, ina jin ka.
Oga, ga na Ladidi ya dawo.
Ok, shikenan, ka ce masa mu haɗu da shi a ofis yanzu yanzu.
Ok sir.
Ok, shikenan.
Na jima ko?
A'a, fatan ka sauka lafiya shine abin da ya kamata in fara tambaya.
Kin ga alamun canji a tare da ni?
A'a, babu canjin da na gani, ai ka san matafiyi lafiyan shine farkon abin da ya kamata a fara tambaya.
To lafiya lau.
Yauwa, ko kaifa? Baka ce komai ba. Ya na ji ka yi shiru?
To ai zan ce ai. Domin ko baki tambaye ni ba, dole in gaya miki.
Ai na ƙagu ne in ji shi yasa.
Tabbas na ji, kuma na ga Raliya.
Ka ganta? Kun yi magana ne?
Tabbas na ga Raliya. Amma ina da shirye-shirye da ya kamata na yi kafin na koma.
Amma ya batun mahaifinta?
Sam, babbar ta san komai daga wannan magana ba.
Amma na yi farin ciki matuƙa.
Aikin san ba zan yi wasa da wannan aikin ba. Dole mu komai a sannu domin gana cin manufana.
Haka ne, to yanzu menene na gaba?
Ba riga da na yanke ba. Amma idan na gama shiryawa Zan faɗa miki, ya so ki ma sai ki shirya.
A shirye nake, baka da matsala da ni.
Okay.
Ina jin ka.
Yauwa, yanzu haka ta shiga gidan na Ladidi.
Sani da Allah.
Ya san.
Da Allah ko ka gan min na Ladidi a unguwan nan?
Malam Yusufa? Allah ban gan shi ba, ni ma yanzu na zo nan gurin.
To shikenan, na gode. Na ce ba?
Na'am.
Da Allah a nan unguwan kake?
Eh, a nan nake, ga gidanmu nan ma ai.
To da Allah in ya dawo ka ce mai na zo neman sa. Ladidi zaka gaya masa.
Ba matsala, haba ai na san ki.
Na gode.
Yauwa. Yauwa ta fito ta ma wuce don har tambaya na ma ta yi ina na Ladidi. Kaga kenan na Ladidi take nema. Sannan kuma ya Alhaji akwai wani labari. Dan allo fa ya gudu daga hannun hukuma.
What? Ta ya za a yi ɗan allo ya gudu daga hannun hukuma? Wai hukuma ba san aikinsa ba ne?
Eh to ana tunanin dai gaskiya daji ya shiga, dan tun da ya gudu aka shigo garin nan ba inda ba a bincika ba a same shi ba. Da alamun da ya samu malafa ne a daji ya ɓoye.
Shikenan yayi. Na ji daɗin wannan labarin naka. Amma ka ci gaba da sa ido akan aikin da na baka.
To ba matsala ranka shi daɗe, wannan ai an gama insha Allah.
Ya naga kina kallo na sai ka ce wata baƙuwa a gurinki.
To ai baƙun fuska ne ni a gurina. Fuskan da zan yi wata da watanni ban ganta ba? Mecece kenan?
Idan ma shekara na kai ban ganki ba, labarinki ke ai baya ɓuya a gurinmu.
Ka ce labarin Ladidi shahararre ne a cikin garin nan.
To, wata shaharar ba ta da amfani domin kam cutarwa ce.
Ba zan biye miki mana masayin yawo ba, gurin kaka na zo ba gurin ki ba.
Ladidi, na manta ban sanar da ke aure na ba.
Aurenki? Ni kike gaya wa aurenki?
Ba gayyatar ki nake ba. Ina sanar da ke zuwan ki gidan nan ba zai tsinana miki uban komai ba.
Ban gane me kike nufi ba.
Aure na da ni da Yusufa, wanda ake kira na Talatu a yanzu.
Na Ladidi. Aure. Ki ansa min ke zai aura?
Kwarai da gaske. Na maimaita miki.
Me ke faruwa?
To ga kakanan.
Ina fatan za ta sanar da ke gaskiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Raliya ya make up ɗin zamani. Ya kike? Oh, to. Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Barkanki da fatan kina nan lafiya.
Ina nan lafiya, da fatan ka kira ni ne ka sanar da ni cewa ka dawo.
Kamar kin sani, dan kuwa ban jima da shigowa ba, na ce bari kira ki.
Masha Allah, gaskiya babu abin da ya fiye min farin ciki da dawowanka lafiya. Gaskiya na ji daɗin dawowanka.
Na san dai bai wuce ki ce ban shi zan zo ba ko? To ki kwantar da hankalinki. Kawai ki bani lokaci sai mu haɗu ko?
To shi kenan, ka zo da yamma saboda na daɗe ban ganka ba. Sannan kuma kar ka manta ka taho min da tsarabata.
Ha ba ki da matsala ai, sai na zo kawai.
To shi kenan, Allah ya kawo ka lafiya. Raliya, Raliya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawwa. Sannan ma mai gari ne ya ce in zo in kira ka.
Ah! Me ya faru kuma?
To sai dai in mun je kaji.
Mu je ji. Ha? Ya ko mun zo mun tafi tare da kai. Ya sake dawowa kuma kai dai.
Ki yi haƙuri ko gaisuwa ba mu yi ba. Wallahi Osama ne ya kira ni, shi yasa ma hankali na ya tafi.
Ai na san in ba shi ba babu mai iya saki wannan farin cikin da kike yi.
Gaskiya dai baki da dama. Duk dai ba ma wannan ba, ina so ne in yi miki wata tambaya.
Allah ya sa na sani, kuma Allah ya sa ba yawan tambayar nan da kike min ba ne ba.
Kin ga ko kaɗan fa ba su haɗa hanya ba. Yanzu ke a tunaninki idan Osama ya zo me zai buƙata a wurinki?
Kamar yaya? Ban gane ba.
Wai ka san abin da ke burge ni da kai kuwa?
Kalla, za ka fara ko? Dan Allah ka bar ni na sarara. Ka bar ni na sarara dan Allah, wannan zolayar naka na san idan ka fara babu lokacin da za ka daina shi wallahi.
Kai ka ji ka, ai ka san ina yin ka, kuma babu wanda zai gaya maka gaskiya fiye da ni.
To ina jin ka.
Ko kai fa? Wato ɗazun na tafiya ko ina na wuce sai in dinga jin waƙoƙinka. Gaskiya kana da tarin masoya. Addu'an da zan maka, Allah ya sa ka fi haka, Allah ya sa kuma a gama lafiya.
Ai dama na sani tatsuniyan gizo baya taɓa wuce na ƙoƙi. Yanzu dai ka san a inda muke. Dan Allah ka iya bakinka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sannu zuwa.
Ku yi haƙuri ba. Na san kun ɗan daɗe kuna jira na.
Babu damuwa sa, ai ka kai a jira ka shi yasa.
Kai ne fatan dai ka iso lafiya.
Lafiya lau. Yau na Ladidi. Akwai magana da nake so mu tattauna da kai mai muhimmanci. Shi yasa ma na ce ku zo.
Tsoron kai daɗe, Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
Eh, ba laifi ba ne. Wato duk da dai a sana'ar nan tamu na san muna da tarin masoya. Akwai abin da ya faru gaskiya da ni mamaki.
To amma ranka ya daɗe, gaba ɗaya maganganun naka ban gane inda ka dosa ba.
Akwai wata yarinya wacce muke tare da ita da ta tabbatar min da cewa tana son ka. Kuma gaskiya a tare da ita na tare da son da take maka da gaske sosai.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Amma zan so na ga wannan yaren take mai irin wannan soyayyar da har kai mun magana kai da kanka.
Tabbas Usama, zan yi ma taban da har ka mutu ba za ka taɓa mantawa da ni ba, kana ji na ko?
Raliya, dole sai na gaya maki gaskiya ko da ko za a ce ni ne maƙinki a cikin duniyar nan.
Usama, idan ba takardar gayyata na kai maka ofis ɗina ba, dan Allah ka fita ka bar ni.
Raliya, ubanki mutumin kirki ne. Kowa ya san mutumin kirki ne a cikin garin nan. Me yasa baki san haka?
Ya ishe ni, ya ishe ni, na ce maka ya ishe ni. Na faɗa maka ka daina min maganar mahaifina amma ka ƙi ko? To ni da kai shege ka fasa.
Raliya, mahaifi mahaifi ne, ko ba a canza tun suna.
Usama!
Usama, me yake faruwa ne na ganka a cikin wannan yanayi?
Ibrahim, ka bari kawai, gaskiya ba zan iya ba. Wallahi hankali na tashi sosai.
Ka daina faɗin haka. Wani lokacin muna jin ba za mu iya abu ba saboda yadda abubuwan ke faruwa da mu na zahiri. Abokina, ina so ka yarda da Allah ne mai yi, ka sake gwadawa.
Haba abokina, na gaya ma cewa fa hammari na tai ba. Kuma inda a ce ka ji ta gaya min da kunnuwanka, da ma ba za ka ban wannan shawarar ba.
Saboda ina son ka ne. Soyayya ce ta sa na faɗa ma haka, ka rasa wadda ma za ka ji tsoro sai mace?
Mace? Ai mace mace ce, amma ka san akwai mace mai kawar maza. To ita wannan tana cikin su.
Kaga, ka sake gwadawa kawai, insha Allah akwai nasara.
Amma
Dan Allah, ka yi abin da na ce maka, da gwaji ma jirgin sama ya tashi.
Ladidi. Ladidi.
Na'am mama.
Yanzu har yanzu baki daina wannan tunanin ba? Tun ina ɗaki fa nake ta kiranki. Amma kina nan kina kuka kwata kwata baki ma ji kiran da nake miki ba. Haba Ladidi.
Wallahi mama ban san ta yadda na zo nan gurin ba. Kwata-kwata ban san me ke damuna ba, ni kaina ban san irin halin da nake ciki a yanzu ba.
Ladidi, ina so ki sani. Kin san fa daga ni har ke ba mu isa mu ma kanmu maganin wannan matsalar ba fa. Saboda haka ina baki shawara kawai ki tattara komai naki al'amuranki ki fawwala wa Allah. Shine kaɗai zai iya miki maganin wannan matsalar.
Haka ne mama. Ina ji a jikina akwai maganan da Yusufa ya kamata ya ƙara samun bai faɗa mini ba. Gashi kuma na je bashi. Umma wallahi tallahi ina son in gaishe. Umma ina jin sa har cikin raina umma.
Yusufa kuma? Da Allah ki daina wannan magana. Dan kin san abin da ba zai yiwu ba ne. Gara ma ki fawwala wa Allah ki sa maranki haƙuri kawai. Kin ji ko?
Umma, Umma dan Allah ki taimaka min. Wallahi idan ba Yusufa zan shiga wani halin da ba za ku sayi da ni ba. Umma wallahi ba zan iya rayuwa ba shi ba.
Ya isa da Allah. Kin kuwa san abin da kike faɗa? Ba na so in sake jin kina irin wannan magana. Tunda kin san abin da fa ba zai yiwu ba ne. Na fi son komai naki ki ringa miƙawa Allah al'amuransa. Kin ji ko? Kai in sake jin kin yi irin wannan magana, kin ji ko? Ya isa shiru.
Malam Hudu, ka san abin da ya sa na kira ka?
Ranka ya daɗe. A'a ba sani ba. Sani ba. Wallahi.
To ka kwantar da hankalinka. Ba ka yi laifi ba ne. Na kira ka ne akan maganar auren 'yarka.
To yadda ba a gani ba.
Na ji shiru. Wane ne za ta aura?
Ni da mai kira na ya je shiga cikin gidana, cayi kawai ni in zo. Sawo riganka mai gari na kiranka. Na ci to mu ce. Ya har yanzu rana irin yanzu. Ban ganta ba.
Shin a gidanka akwai matsala ne akan auren nata?
Oh, ba wani matsala, duk abu da aka ga dama kawai ba wani abin da ai. Sai mu shirya mu yanki don maganin auren nata dai ma mu gani wanda ya kamata mu ba. To su shida ne, to shidan uku sun je birni, uku kuma na gari. To sai dai abin da shawara yanki kawai.
Malam Hudu, mutum shida suka fito suna neman ɗiyarka, amma baka san wanda ma za ka ba cikin mutum shidan ba. Sai ka yi shawara. To ni na yanke shawara, za a ba Muttaka auren 'yarka, abin da na yanke kenan.
To ai ranka ya daɗe, in aka ce an yanke, ai sai na ga kaman An so a ɗan yi wani.
Na yanke ‘yarka za a ba da aurenta ga Muttaka.
Kana yin haka kai ba za ka sa baki ba ne ka yi magana?
To me zan ce? Ai hukuncin da mai gari ya yanke to haƙuri kawai za ka yi.
Kana nufin shi zai kau da ni daga bayanin da na yi yanzu? Muttaka shi ne za ta aura. Iyakan magana ta kenan.
Na ji, amma ni dai ina da magana da zan faɗa.
Ba wani magana da za ka gaya min.
Hafiz, ya kamata ka daina tunanin nan. Dan tunanin nan ba inda zai kai mu sai da haifar mana ɗa mara ido.
Ya za ki ce haka? Don da kin san cewa iya tunanin ne kawai zan iya yanzu in samu sauƙi.
Ina nufin ka daina tsananta kana kawo gaggawa a lamarin nan saboda Alhaji Muttaka ba abin da ba zai iya aikatawa ba.
To yanzu me mafita? Don fa gaskiya akwai matsala.
Alhaji Muttaka zai iya kisa, har Ladidin zai iya kashewa, ba mu ma nan da muke zaune haka ba.
Wai lafiya na ga ka shigo kana ta faman surutu kai kaɗai? Me ya faru?
Wannan manan dama na ce dama bai kaunata. Sai in tashi wala sai bagarin ba sai bagarin. Na da mafari.
To, baba shi waye wannan mutum?
Mai gari. Shi ne ya kira ni kamar abin arziki. To yanzu kaga dai komi yanzu hankali ya kwanta, zan shiga cikin maganan ka, zan shiga kaza, zan a shiga. Na ɗauka abin arziki ne. Kin ga da can da nace su cire bakin su ya yi min daɗi. Ya ce to saboda haka yanzu tun da ba har yanzu ba a ɗaura wa yariyar na aure ba, ni zan yanke. Zan yanke na wanda za a ɗaura aure. Wai ya yanke yanzu shi mutuƙa zai za a ɗaura aure da ke. Na ce wa ya ce mutsaga. Ya hana ni magana. Zan yi magana wai kadda in ce komai, shi ya gama ya yanke. Kawai maganan kenan ya yanke. Da wani ɗan ƙaramin abin nan ɗinsa.
Ya yanke me?
Wai ya yanke ɗaurin aurenta.
To wai ni malam, ni abin da yake bani ba mamaki a nan. Yaushe har alaƙar shi mutukan ta ƙullu da mai garin da har yake goyon bayansa?
Tun da mutakan nan ya zo, maimakon ya so nan gare ni, sai ya tsaya ya dinga zagaye, sai da ya je wurin mai gari ya zauna. Sannan suka zo. Saboda haka duk wani abin da zan karɓa ya sani. Ko ma me zan karɓa yanzu ya sani.
To amma baba baka ce masa komai ba?
Wani magana ke sake ga ne. Na gaya maki na ce zan yi magana shi in shiru, shi ya yanke ya gama ya yanke. Eh?
Yanzu dai malam, duka wani al'amari mu tattara mu fawwala wa Allah al'amarinsa. In dai akwai Allah, tunda akwai Allah, babu abin da zai faru sai alheri. Ki kwantar da hankalinki. Za mu ci gaba da addu'a da kuma gaya mu Allah.
Kin an yi magana ki ce addu'a. In an yi magana ki ce addu'a. Addu'a na fa ba wai wani rana ne ba aka sa za a karɓa ba. Sai ki addu'a shekara 100 an karɓa, amma shekara 100 za ka.
Wato ina cikin jin daɗi sosai wanda ba zan iya misalta shi ba. Amma ke ban san ko kina jin haka ba.
Ni ma haka, to ina tare da kai wani jin daɗi ma zan yi.
Ya kamata a ce na gan ku tare da ƙawanki ne a nan wajen.
Allah sarki, ina tunanin ta fita shi yasa baka gan mu tare ba. Ya kamata mu tattauna akan abubuwan.
Wane ne Honorable Mujtafa?
Usama, ban gane ba. Me yasa zaka min irin wannan tambayar?
Na san mahaifinki ne. Amma me ya faru da na ga na kira sunan shi hankalin ke tashi?
Usama, me haka? Wani irin tambayoyi kake min haka? Ban gane irin tambayoyin da kaina ba zan iya ɗauka ba kake min.
Amma ina ganin ai ina buƙatar wa'innan amsoshin daga gare ki.
Idan amsar kake so in baka, ka biyo ni ka je.
A dakata, ina kuma za mu je? Ai a nan ya kamata ki bani amsoshin wannan tambayoyi.
Usama, ka biyo ni idan kana so in faɗa maka duk amsoshin da kake so ka ji.
Ina kwana mama?
Lafiya lau Zakiru. Ka fito kenan.
Eh, na fito. Na shirya ina ma so zan fita ne. Sai dai yanayin jikin nawa ne nake ɗan jin shi wani iri wani iri haka ba ƙarfi.
Na san abin da ke damunka. Kwantar da hankalinka. Maganar Ladidi ko? Na amince da aurenka da Ladidi.
Gaskiya na ji daɗi mama. Na gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara miki nisan kwana.
Amin ya Allah. Allah da ya kai mu wannan babbar ranar. Allah ya kai mu babbar ranar.
Alhaji Mutaka.
Na'am. Malam.
Ya kake sakaci haka?
Me ya faru?
Ladidi zai wahala ka same ta saboda kana sakaci da yawa.
Me yasa ka ce haka bayan abin da ya kawo ni kenan wurin nan?
Wato maganan gaskiya, akwai maza a gabanka, kuma rashin zuwanka da wuri shine ya jawo haka. Dama baka zo ba, to da abin ya fi haka muni.
Malam, me mafita? Ba na son wani abu da zai shiga tsakanina da Ladidi. Don ban ƙi a ce kowa ya rasa ran shi ba, in dai har zan samu Ladidi.
Eh, tabbas za ka same ta, amma waɗanda suke zagaye da ita suna so su fi ƙarfinka. Yanzu haka ma akwai wanda yake saura ƙiris ya mallake ta.
Yanzu dai malam, ina so a yi abin da ya kamata. Don gaskiya ba na son abin da zai shiga tsakanina da Ladidi.
To, baka da damuwa. Akwai magungunan da zan baka, ka yi amfani da su. Sannan kuma ya kamata ka yi taka tsantsan. Idan fa kana tunanin kai a shirye kake, tabbas akwai waɗanda suka fi ka shiri.
Shikenan malam, ni zan tafi, amma zan sake dawowa don gaskiya yanzu gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba.
To, ina sauraron ka.
Shinga, wai ina za mu je ne?
Hajiya! Hajiya!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za ku je min da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.